Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ga yadda aka yi jana'izar Aminu Ɗantata a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An yi wa margayi Alhaji Aminu Ɗantata jana'izar Sallatul a garin Kano. An yi sallar ne a masallacin Umar bin Khattab da ke kan titin Gyaɗi-Gyaɗi. Sheikh Ibrahim Khalid, shugaban majalisar malamai na jihar Kano, tare da Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa ne suka jagoranci sallar. Manyan baki da dama sun halarci jana'izar, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da membobin majalisar zantarwa na jihar Kano, manyan 'yan kasuwa da wasu. Marigayi Aminu Ɗantata ya rasu ne a birnin Abu Dhabi kuma an binne shi a Madina bayan wasiyar da ya yi kafin rasuwarsa.
To masu saurare, kamar yadda kuke gani yanzu haka an yi idar da sallar jana'iza da ta haɗa dandazon al'umma daban-daban a cikin. Kamar yadda kuke gani, wannan jana'iza ta samu halartar manya-manyan malamai da shugabanni daban-daban da kuma hanshaƙan masu kuɗi da ke cikin wannan jiha da faɗin jiha.
To zauna da zauna da yawa.
Bauta wa ƙasarsu, sun bauta al'ummarsu, kuma sun bauta wa addini, domin ya yi kimanin shekara 70 da wani abu.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.